بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يوم تقص ga watan 8 watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu a yau tsakanin iyaye da ‘ya'yaye. Tsakanin iyaye da ‘ya'yaye akwai labari mai tsawo, akwai labari mai nauyi, akwai bukatun irshadi masu yawa. Abubuwa dai ba haɗuwa ciki. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman sa ya mana gafara, muna roƙonsa ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri da kuma sakamakon mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi shine shiryayye, wanda ko Allah ya ƙyale shi to ba fa mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka yadda daga sahabban manzon Allah gaba ɗayansu da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan tabi'an nan da kyautatawa zuwa alƙiyama. Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ma'abota imani, ku ji tsoron Allah, kuma tsaya mu yi abin da Allah ya ce mu yi, mu bar abin da Allah ta'ala ya hana. Wa qulu qawlan sadidan, ku yi gaskiya a komai, a magana ku yi gaskiya, a mu'amaloli. Yuslih lakum a'malakum, in kun yi haka za ku samu saiti. Allah zai saita muku ayyukanku, kuma zai muku gafaran laifukanku, zai yafe muku, rufa muku asiri duniya da lahira. Wanda duk iyo Allah da'a, iyo manzonsa da'a, faqad faza fawzan azima. Bayan haka jama'ar musulmai, az-zurriyatu fi shari'atil islam, ya'ya ko Hausa ne ma mu ce zuri'a, a shari'ar musulunci ni'ima ce, zuriya kyauta ce, zuriya kwalliya ne, zuriya kayan fariya ne. Wa fil waqti nafsihi, kuma ana cikin wannan tsakiyar ni'ima, zuriya fitina ne, zuriya 'yan adawa ne, zuriya na sanya mutum ya zama matsoraci, zuriya na sa mutum ya yi rowa. Maganganu ne a dunkule, amma kowa ya duba zai ga kowace kalma haka take. Inda zuriya ake ce mata ni'ima ce, zuri'a kayan kwalliya ne, abun kwalli, abun fariya ne. Allah na cewa lillahi mulku samawati wal ard. Sarautan sammai da ƙasa na Allah ne. Allah ya khluqu ma yasha, shi ke halitta abubuwan da iga dama. Ya habu liman yasha'u inasa, yakan yi kyautawa wanda ya ga dama kyautan ‘ya'ya mata. Misalai da yawa. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba wa wasu kyautan maza zalla. Aw yuzawwijuhum, ko ya gauraya masu dhukuranan wa inatha. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, yana sa wanda ya ga dama ko wacce ya ga dama aqimi ko aqimiya ba ta aihuwa. Innahu alimun, yana sane da wannan kyauta nashi, qadirun, mai iko ne aikata haka. Wannan ya nuna ashe zuriya wata kyauta ce ta Allah. In Allah ya baka kyautan ‘ya'ya mata, ‘ya mace, ka gode wa Allah, kai murna.
Allah ya ma kyauta, ita ce ma rakamul awwal kyautan ya mace. Daga nan sai maza, daga nan sai gaurayawa, wani kuma in ya zaɓe shi ba shi haka. A wani wurin Allah na ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Dukiya, ya'ya maza kwalliyar duniya ne. Baqiyatu salihatu khairun inda rabbi. Ya ayyuhal ladina amanu, masu imani, inna min azwajikum, daga cikin matayenku. Za a iya gaurayawa amma sigar mata ake nufi. Ce dama an ce zauju namiji da mace duk ɗaya ne, amma dai wannan sigar mata ne. Wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwwan lakum, maƙiya ne gare ku. Wanda shiga irin wannan ibtila'i sai ga duk abin da zaka aikata matarka bil aksi, abin da ka shirya duk zaka aikata sai ka tadda ƴaƴanka bil aksi. Kana son alheri ba su da buƙata. Hatta hulɗa wasu kake taimakawa, ‘ya'yan suna kallon ɓarna kake, bari ka mutu waɗannan dattawan banzan za su bar nan gidan. Wannan zaune gari banzan za su daina zuwa mana gidan. Akwai ‘ya'ya haka, akwai mata haka wanda sai dai danginta. In dai ba danginta ba to duk wanda ka jajibo za ka kashe kuɗi ne a banza. Maganan addini, zuwa sallah, an ka fara zuwa sallah kullum kullum sai ka ji ana jejanta maka, ke ana jejanta mata. An ce mijinki yanzu ya koma masallaci, to sai dai du'a'i. Yanzu zai sai da wannan gidan ya kai kuɗin masallaci. A yanzu ya ɗauki albashinsa can zai dinga kaiwa, sai dai a roƙi Allah. Haka za ka ji kalma daga na san wani na ma ya ji, ba ni kaɗai na fara ji ba. Kada wani ɗaga ni ce ni nan an gaya min haka, ce a gaban maganan a nan. Kafin ma ka faɗi Allah ya faɗi masu yin haka ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. ‘Ya'yayen nan duk abun da kake hango kana son su gaje ka, kana son su biyo sawunka, kana son su ninka ka. Samun ‘ya'ya na gari waladun salihun aka ce. Wanda duk ibar ɗa na gari shi ya bar baya. Mai masa du'a'i. ‘Ya'yan nan ba sa kallon komai, ƙwandalolinka suke kallo. Idan ba ka da kuɗin suna ga to ya za a yi su hau kanka su ci duniya. Kai ga matakan da ka ɗauka, ga menene da ka ɗauka, ba ka da kuɗi amma fa kana da mutunci. To mutuncin nan kafin ka mutu sai sun zubar maka da shi. Sai ka waye gari ba za a saye ka in ji mutanen da kobo ba. Mutuncinka ya zube warwas ƙasa. Maganan addini ko ba a magana, musamman 'ya'yan malamai, musamman 'ya'yan almajirai. Mushkilolin mashakil ba sa tutiya da gidansu, suna tutiyan da abin da suka ci ne suka hau kanka suka zauna. Saɓanin 'ya'ya masu albarka, saɓanin 'ya'yan annabawa kamar yadda za ku gani. Allah ya ce ku yi hattara da su. Maƙiya ne sosai, ƙiyayya ta haƙiƙa. Don ba su ƙaunar abin da kake, ba su kuma tare da kai hissan wa ma'ana. A'a, su nasu daban, abin da suka shirya kansu daban. Sai Allah ya yayyafa wa wutar ruwa. Kada ka tafi ka ce to yanzu bari in je in sake su kawai. Bari yanzu in je in samu 'ya'yan nan ce to kama gabanka. Tun dai ba za ka bi Allah ba, ba za ka bi abin da na ce ba, duniya da faɗi, nemi inda za ka yi haƙuri da su haka Allah na sani ya haɗa. Mace in ba kafirci ta yi ba, ba a sakinta. Ko kuma ta tsaya ta gakare to lalle ka ce ga yadda za ta ce ba haka ba, kaga za ta ce nasara ce, a to za a gano waye mai gida. Sau da haka nan makiya ne, amma aka ce ku yi haƙuri ga wa in ta'afu. In kuka yi afuwa, ma'anan afuwa kila an fi gane afuwa yafewa, ba yafewa ɗauke kai. Ka gani kaman baka gani ba, ka ji ka ɗauka baka ji ba. Ka tsaya tsaka-tsaki sai inda ya motsi. Don kullum daga cikin babin tarbiyya muna ganin Ƙur'ani yana ba mu usulubi cewar ainihin Banu Isra'ila sai aka faɗi wasu abubuwa da suke aikatawa domin su gano an gane su su tuba. To kana iya bayyana wani, ka kau da kai daga wani, ka ɗauke kai. Wa tasfahu, Kuka kau da kai, wa tagfiru, kuka yafe, fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna. ‘Ya'yayen nan naku, dukiyoyinku da ‘ya'yan nan halaka ce, masu halakarwa ne mu'uzaminsu. Wallahu indahu ajrun azim. Babban lada, babban sakayya na wurin bin Allah. Wa ma fati as-salihun, bayan Allah na gari ba su gushe ba, suna nan tutur, suna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala wa ‘ya'yayensu. Allah ya shiryatar da su, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya ɗauke masu, kamar yadda kasan malamai kullum suna du'a ga ɗalibansu. Allah ya kare su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya taya su, Allah ya faɗaɗa musu. Yad'una li abna'ihim wa yarfa'una al-akuffa dara'ati, suna ɗaga hannun ƙanƙantar da kai, ba sai a gaban jama'a ba, a ɓoye can tsakaninsu da ubangijinsu suna ɗaga hannu suna kuka: Allah ka shirya mana da zuriyarmu, Allah ka shirya mana da ɗalibanmu, Allah ka shirya mana da al'ummanmu, li hidayatihim. Wa yubdhiluna ma fi wus'ihim, kuma suna yin duk abin da suke iyawa da istiqamatihim, ganin sun tsaya sun samu istiqama. Kaifala ya ma za a ce mutum ba zai yi wa zuriyarsa du'a'i ba? Ya ma za a yi a ce mutum ba zai yi wa ɗalibansa du'a'i ba? Ai ba sai an ce samu a du'a'i ba, inda malami ke karɓa tun da ya karɓo ya babba. Wahum zinatuhum, kwalliyansu ne. Ɗanka in ya zama wani abu, kwalliyanka. Ɗalibinka in ya zama wani abu, kayan kwalliyanka ne. Kuma murnanka ne, kwalliya ne na duniya da lahira. A ce maka wani daga wuri kaza ya taso. Wa qurrati uyunihim, kayan murnansu ne. Abu ne mai sanyaya musu rai, abu ne mai ba su nutsuwa a rayuwarsu. Ma damu a haya, a ce ga 'ya'yanka, wannan da'i, wannan Alaramma, wannan limami a wuri kaza, wannan mai karantarwa a wuri kaza, abun fariya ne a gare ka. Wal warithuna lahum, kuma su za su gaje su. Jama'a, gado ba fa dukiya ne gado zalla ba. A ce ɗanka zai zo ya gaji iliminka, ya zo ya ninka inda baka je ba ya je, abun da ka kasa cimma ya zo ya ɗauko shi zai kai, in ya kasa ya bar wa jika. Haka za a yi ta tafiya ilal abad, har cikin wani yi nasara ko a yi nasara tare da shi. ‘Ya'yaye su ne masu gado gare su, wadda'una lahum, ‘ya'yan nan su ne za su yi musu du'a'i, su ke masu du'a'i. Idza kanu ajadasan, an sun zama gawawwaki rimaman. Ayoyi masu nuna du'a'in annabawa da yawa ciki ga wannan kina ce Annabi Ibrahim, rabbana inni askantu min dhurriyyati. Allah, na ajiye, na zaunar da zuriyata, wasu daga cikin zuriyata, biwadi, a ƙasa, ghaira zai duwatsu ne ke kewaye da wurin. A wurin nan bushe yake, irin yanzu za ga kamar zai kama da wuta. Inda baitikal Muharram, a wurin ana iya ajiye nama akan dutse, kafin yamma ya bushe murus, ana iya cinsa. Rabbana liyuqimus sala, na zaba musu wannan wurin ne don su tsayar da sallah. A azamul ibadati, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha taraka ad-din. Duk addinin mutum baka ga yana kazar kazar a wajen sallah ba, ma'ana akwai matsala. Ba addinin nan karatu ne da baki. Liyuqimu sala faj'al af'idatan minan nas, ka sanya zukata na mutane tahwi ilaihim, na karkata gare su wurin jin ƙayensu, kai kaya wurin farin jinin wurin. Warzuquhum min ath-thamarati, Allah ka azurtar da su ‘ya'yan itatuwa. Annabi Ibrahim ya yi wannan du'a, ya kila ‘ya'yan mato sai dai ta hanyar wahayi su san yayi, amma bayan idon su yayi. Sai dai ba garin baya yake ta roƙon Allah, Allah kama yadda zuriya na haka, Allah mazauna wannan wurin su ci albarkacin waɗannan ‘ya'ya.
Yau ka dubi yadda Makka ta kasance. Kiran yanzu sunan da na yi, wani ya yi du'a'i ya kai 1000, ya ce Allah ya kai ni garin nan da in gaishe. Wanda ije yana fatan i koma ba ta ishe shi ba. Allah ya karɓa. La'allahum yashkurun, don su gode wa Allah su yi yadda Allah ya ce. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Allah, ka san abin da muke kulle da shi, ka san abin da muke bayyana. Sau da dama mutum zai faɗi magana da harshe ne ba ta je zuci ba. Akwai kuma mai faɗin magana daga zuci take fita kafin ta je harshe. Ka san abin da muke kulle da shi, ka san abin da muke bayyana. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay, ma min shay'in yakhfa 'ala Allah fil ardi wala fis sama. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibri Isma'il. Yana na gode wa Allah wahaba li Isma'ila, yaban Isma'il 'ala al-kibri. Kenan ya'ya kyauta ne, kyauta ne na Allah. Can ya habu liman ya sha'u inathan, tunan mazkurun ma haka. Sha Allah ya bashi Isma'il, shine dan shi na farko. Wa Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a. Allah na jin du'a'i. Kai ma roƙi Allah yadda Allah ya karɓi du'a'in Annabi Ibrahim zai karɓi naka. Yana jinka, yana kusa da kai. Rabbi ja'alni muqimas salah. Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya Allah, ina roƙonka ka sa ni mai sallah kullum kullum a lokacinta a jam'i. Wa min zurriyyati, haka zuriya. Da bakin ciki ka tashi da asubahi sai ka bi ɗaki ɗaki ka tayar da su. Hatta da iyayen dattawa kenan. Ka je ka tada 'ya'yan, kaga za ka rasa sallah kafin su gama alwala, ka ce ku ishe ni. Ka zo ka tadda su duk suna kwance. Bakin ciki kan bakin ciki, wannan ka akwai masifa. Saboda haka nan dole ka tsaya kai ta tayi, kai ta tayi. Ina kasa ne mai tsayar da sallah da zuriya. Rabbana wa taqabbal du'a. Wannan kaza qala Abul anbiya'i Ibrahim alaihi salatu wassalam, laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Wa qala Zakariya alaihi salam, wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Na ji tsoron magada bayana. Duk wanda ke shugabanci za ka ga ƙarshe-ƙarshe ransa yana kukan abin da zai biyo baya. Kafin mu je na Ismaila, ku ga annabi a hajjin ban kwana. Hai baya ya ce yau yaushe ne? Suka ce kaza. Wanne gari ne wannan? Ya ce gari kaza. Wacce ƙasa muke ciki? Ce ƙasa kaza. Ya ce to kada ku dawo arna baya na sashi na dukan sashi. A sashi na kashe sashi. Da gani akwai wasu abubuwa da ya hango cikin mabiya. Haka kawai wannan zai juya doki wancan, haka kawai wancan zai juya doki wancan, haka kawai wancan zai kashe wannan. Mushkilan shugabanci zai taso. Yace yana jin tsoro, na ga take-taken idon jama'a. Akwai mushkiloli na to ku ina muku gargaɗi, gashi gashi gashi. Haka Annabi Zakariya ya duba ya ga irin yadda ake wa addini rikon sakainan kashi. ‘Ya'yan babban nai, ‘ya'yan kawun nai, ‘ya'yan makota, ‘ya'yan al'umma, an taru an yi biris da addini. In ta yi kyau muna tare, in an yi kuskure suke yaɗawa. ‘Yan uwan yau kenan. Dama ba sa jin magana, dama ba sa ɗaukan shawara. In an yi sa'a an yi wani abun arziki a anguwa, ce to jama'a alhamdulillah, mu anguwan mu kaza, shi isa muke yin kaza, shi isa muke yin kaza. Ko leƙo wurin ba leƙuwa. To saboda haka nan ya duba, to irin waɗannan yanzu su ne za a bar wa jama'a. Waɗannan suna haurawa suna riƙe abin da suka riƙe sunan sa rusasshe. Da haka ya ce to yana ganin Allah ya bashi ‘ya'ya, zai iya yiwa ko ma wani zai ci amanarsa kila banda ‘ya'ya. Wato kamar a zamanin su ba a samu ‘ya'ya masu abun nan ba. Khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imrati aqiran, gashi matata bakarariya ce, ma'ana ba ta aihuwa. Yana da shekara 100.
Mata ta haura 80. Fahabli min ladunka waliyya, fahabli waliyyan min ladunka, ka bani waliyi a wurinka. Nan ka duba irin wannan du'a'i, duk da ɗimaucewa da yi, yana neman ɗa kowane iri. Kana da 100, mata 80 da wani abu, ko mata wajen 100. Ai ka gana, amma haka ce ina son Allah ka bani wali. Wannan wali mai son Allah, mai son manzannin Allah, mai son addini. Ba ɗa kowane iri ba, ba ɗan da zai kawo kuɗi gida ba, ko ɗan da zai janyo mulki ya kawo gida ba. A'a, ɗa mai addini, ɗa tsayayye, jajirtacce. Wali nake buƙata mai ɗa'a ga Allah. Ya kamata nan mata sun fi karkacewa a yanzu, su kawai a samu ɗa ya yi makaranta, ya kama aiki, ya zo da kuɗi gida. Haza hadafu ko hadafuhunna wa hadafuna aksar. Kawai ina ne za a zo da kuɗi, wanne aiki zai yi ya kawo kuɗi, ya dai kawo kuɗi gida, ko na sata a gwamnati, ko na satan dukiyan talakawa, ko na satan duk wanda za a sata ma, ya zo dai ya gyara gidansu. Haza wa hadafu. Ba addini ne manufansu a 'ya'yan ba, amma Annabi Zakariya yana nuna mana ga irin ɗan da ake roƙo, waliyi, bawan Allah. A lokacin su ba ce annabawa sun kulle ba, amma dai a samu wali. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ka san ko ba dukiya zai gada ba ko? Ba ɗan nan ga dukiya, ina da kamfani kaza, ina da kamfani kaza, ina da gonakai kaza, ina da shanu kaza, ina da shanu kaza, ya zo ya gaji dukiya. A'a, yarithuni nabiyyun min anbiya Allah, ya zo ya gaji da'awa. Ɗan nan ya yi limanci, ɗan nan ya yi da'awa, ɗan nan ya yi kira ya isar da addinin Allah, ɗan nan ya bautatawa Allah saboda mizani ya daɗa nauyi. Wa yarithu min ali Yaqub, ya gaji gidan Yaqub. In ya gado gidan Yaqub, kila hadda annabci. Waja'alhu rabbi radiya. Allah, wannan ɗaka da zaka bani, ka sanya shi yarjejje. Kaga yanzu roƙon ‘ya'ya kawai ake, ba a duba ɗan nan yakan zama tsiya, ɗan nan kan zama fitina, ɗan nan kan zama jaraba da hayyata da mayata. Wa yusaddiqu da'una, masu da'awa suna gaskata, wa yastajibu Allahu du'a. Masu roƙon sukan roƙa da gaske bil harra, da zafi da zaɓalɓalan zuciya da ittirari. Kuma Allah yana karɓan du'a'i. Wadda'watu zatu hadafi. Wannan du'a yana da manufa. Ba kawai ‘ya'ya ba, a yi aure a aihu, a yi aure a aihu. Wannan ba shine hadafi ba. A samu ‘ya'ya nagari wanda za su tayar da musulunci da irin wannan kwanciya, da irin wannan bacci, su ta yadda aka samu irin wannan dogon rafkana. Masu tayarwa sun yi kaɗan. Hunalika da'a Zakariya, da ya ga abin da ya gani, rabba. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Mahallu shahid. Can ice waliyan, nan dhurri'a tayyiba, innaka sami'ud du'a. Take fanadatul mala'ika. Allah ya san tsakanin du'a inda kiran mala'iku, mala'iku suka kira shi wa huwa qa'idun yusalli fil mihrab. Nan ma ko ya nuna mana wani abu, yana nuna mana mai roƙon Allah dama ina ci gaba da bautan Allah tun kafin musibar ta same shi. Ba sai musibar ta faru ba za a rugo a yi wa masallaci, mu yi du'a'i, mu yi kunuti, mu yi wane ne, ana ta kashe jama'a, ana da can ba ma bautan Allah sai yanzu. Sai da muka barbare. Ai yanzu kawai abin da ake magana, jama'a kuma koma ga Allah. Ya iya ce to meye komawa ga Allah a gurguje? Mu yi gaskiya, mu daina yaudara, mu daina ƙarya, mu tsare amana, mu kiyaye mu'amala.
Mu tsare tsakaninmu da Allah dokoki, haƙoƙin Allah, mu tsare haƙoƙi tsakaninmu da bayin Allah. Daga nan mu koma ga Allah a matsayin masu tuba, masu ƙasƙantar da kai. Allah ya saurare mu. Innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ka sai ba sallar farilla ba ce, sallan nafilfilu. Allah ya ba kawo mana labarin wannan annabi Zakariya don mai koyi da shi. Labaran annabawa 25 Ƙur'ani ya kawo mana. Da aka gama jera su sai aka ce wa annabi fa bi hudahu muqtadi. Kai koyi da shiryatarwarsu. Shi annabi tukuna wanda shi kaɗai ya isa abin koyi, aka ce to ba kai kaɗai ne ba, hanyar nan da suka biyo na gwagwarmaya na fama da wane ne, to hanyar ka ce ka bi ta kai. Kalmomin babu aure ya kamata muna neman biyan buƙata, musamman huɗuban da aka ɗauko na gyaruwan 'ya'yanmu. Muna da bukatan kiyamun laili. Ba wai in an yi hira an tashi ba wannan du'a da Allah ka shirye. Ko ya yi adalci shi ma yana cikin masu laifi. Ko wace Allah ka shirye zuriyar mu, amin, wannan du'a ne. Ba du'a ne ba, ya kamata a du'a mu roƙa da gaske. Ka keɓe ka killace ka yi abin da ake wa Allah. Ka nemi lokacin da ake karɓan du'a'i, akwai lokutan daban. A ƙara du'a'i koyaushe, amma in abun yana da mahimmanci yanzu a fara kirda da lokutan da ake karɓan du'a'i. Bayan sallah, a ukun dare na ƙarshe, wasa'an ranar Juma'a da aka ce ana karɓa, ga Ramadana nan ƙaba ƙausai ne ta kusan mana kaman kaza, mu zo mu roƙi Allah. Akwai Lailatul Qadr a cikin, mu tsaya mu roƙi Allah ya shiri wannan yaran namu, mu kuma mu ɗauki hanya kafin su ƙarasu. Muna tallabawa, muna tura su, muna tura su, amma su zama da mu za su dinga yin koyi, su dinga duba mu yadda muke. Na tsare amanan wane, na tsare amanan wane, ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, ba kai za ka faɗi ba, kana aikatawa al'umma ma na kallo, ba 'ya'yanka ba. Saboda haka nan wannan yana sallah fil mihrab, anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah na ma albishirin Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana gaskata kalman nan da ta zo daga Allah. Annabi Isa wa sayyidan, wannan ɗa da aka baka shugaba ne, wa hasuran kuma katangagge ne, killatacce ne ainihin daga mata, ba ainihin katangagge ne daga Allah, ba wai bai iya tarawa da mata ba, ina iya tarawa da mata, amma shi Allah ya riga ya tsare shi. Wa nabiyyan min as-salihin. Wa qala auni ayan wa wahabna li Dawud Sulaiman. Dawud bawan Allah ne, da Allah ya tashi bashi da sai ya bashi da irinsa salihi, ya kuma gaje shi, kusan za a ce sai da ya haura. Tunda Dawudu ya mallaki mutane, mayaƙi ne, ya yaƙi da ya tara dakaru. Cikin tarihinsa shi kashe Jaluta, daga cikin shugaban rundunar arnancin da za su yi faɗa da Jaluta, Dawudu ya kashe Jaluta. Daga bayan na Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi sana'a, Allah ya bashi kaza. To ɗansa ba Dawudu alaihi salatu na tattara jama'a fita a yi jihadi, to shi har aljanu yake tara, har shaidanu yana faɗa, ina tara shaidanu su yi masa aiki ɗaukan ɗaukar han. Allah ya sare masa su. Da haka kaga Allah ya bashi ɗa ya kuma gaje shi. Wa me ke da su Sulaiman, ni'mal abdu Sulaimanu, hai ma dalla da bawa Sulaimanu da innahu awwab. Wa waritha Sulaimanu Dawud, da Sulaimanu ko ya gaje Dawudu duk abun da yake ma sai da ninka. Kaga wannan tsaya ka roƙi Allah da zuciya guda ɗaya, kuma ka tsaya ka yi abun da cancanta, la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Wannan 'ya'ya da ake fama da su, ake ta ja in ja, lamarin da ba zai faɗu ba, baya faɗuwa, abun ya yi yawa, ya yi tsanani. To amma yanzu ya za a yi du'a'i yake ga uslubin du'a'i, mu koma ga Allah, mu ma ainihin mu gaya wa Allah abun, amma fa mu gyara. Lidha Tattajihu anzarul anbiya'i, wannan yasa tunanin annabawa na fuskanta bid'awati sadiqa lil abana, kyakkyawan du'a'i ga ƴaƴaye. Wa hadafuhum min adh-dhurriyya, burin su zuriya, tahqiqul ubudiyyati lillah. Nan ku sake duba wannan nukuta. Wa hadafuhum min adh-dhurriyyati, target ɗinsu wannan zurriya da suka nema tabbatar da bautatawa Allah da tsayar da sallah. Zuriyar da ba ta sallah mai amfani? Ba ta da amfani. Zuriyar da ake nema wanda za su zo a cika ɗakunan Allah. Ga jama'a cike a anguwa, ga jama'a cike a gari, amma sai ka tadda masallatai gefe-gefe sai dai inda za a yi masa shaf-shaf. Mintuna a in ka sake ba za ka samu sallah ba. In aka tsaye da sallah kafin ka ƙaraso an ce assalamu alaikum, wannan sai ka ce Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu gobe, ai wallahi sai na samu wannan sallan gobe. Ba ana tunanin a karɓi sallan ba ne ba, ana tunanin a yi ta da wuri. Ana tunanin ba a ci lokaci a wurin ba. Balantana irin rana irin ta yau, ba maudu'in mu ranar Juma'a ba, amma dole ta gitto. Irin maudu'in rana irin ta za ka zo masallaci ba wai lokacin sallah ba. 10 na yi, 11 na yi, kana ɗakin Allah. Kana ɗakin Allah za a yi kiran wanka kuke ce masu ko dattawa. Kana ɗakin Allah za a yi kiran wanka. A yi kiran wankan a zo ku zauna, ku zauna, kai ka san ba za a yi sallan nan ba sai ƙarfe 2. Amma 11 kana ɗakin Allah. Har 11 ta yi, 12 ta yi, ka shiga cikin layin waɗanda ake ɗaukar sunansu a ƙarfe 1 ta yi ba tare da ma kama da ma me ƙarfe 2 ake sallah. Can bayan ƙarfe 2 ne za ka jance liman ya danno ya ƙaraso. An fara salati. Ya shigo ya yi sallah ya gama. A ƙarshe ma an yi sallah an gama, wani nemi kwana ya zama shi ci gaba da nafila ko ya ci gaba da salati ga annabi sai ya yi la'asar zai tafi gida. Wani kuma la'asar ɗin nan in ya shigo ya zauna kenan sai bayan magariba, saboda akwai sa'a, an ce sa'an bayan sallar la'asar ne ake sa ran wannan sa'a. Nan ake neman ta. Ina za mu samu wannan sa'a muna adawa da masallatai? Dattawa za ka samu sun zo masallaci, sai ka zauna ƙofar masallaci su kama hira. Badalan dama ta samu. Dattijo an zo masallaci. Ai sai ka shiga ciki ka yi nafila, ka yi nafila. In ka gaji ka yi salati ga annabi. Yau Juma'a rana ce ta salati ga annabi. Ƙur'ani za ka karanta mene kai in duk ka yi faskara ka sunkuya ka zauna kai ka dinga tadabburi. Mala'ika na yi ma du'a'i. To amma abubuwa sun zama haka, ya za a yi Allah ya karɓi du'a? Za ka ga bawan Allah ya shigo ɗakin Allah, wai bai ma san bai kashe handset ba. Har yanzu yana tunani da duniya. Farkon gate in ka zo ba za a ce dan Allah ka kashe wayarka. Wancan ma an rubuta da dan Allah ka kashe wayarka. Amma a cikin lokacin ana zaune kawai sai ka ji wani waya sa ta kama gajagam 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 haka ya ɗauko ya manta. Ai sai ka ga wannan a rayuwarka. Kuna zaton haɗarorin da muke shiga a banza ne? Mun ci mutuncin Allah. Lokacin da wayan nan ta yi ƙara ba mai cewa uffan. Illa iyakaci za ga ana tsaki. To wannan abun da ka gani ya auku haka sai ka gan shi a rayuwarka. Ba za a baka ka mutu ba. Kafin ka mutu sai ka ga wannan rayuwarka. Sai dai lokacin da masifa ta same ka, ka dinga gani, ka samu cewa mutane da ku gani na shiga hadari, kun ga na shiga kaza, ce waye jawa kan, waye janyo maka shiga hadari? Kai ka janyo wa kanka. Amma ya fe maka. Ba dan Allah ya maka afuwan wasu abubuwa, abin da zai same ka ba nan za ka tsaya ba. Kai yanzu ka samu bayin Allah nan suna zaune, ga dattijo, ga mai ilimi, ga wanda bai da ilimi, ga mai kuɗi, ga mai mukami, ga mai yawa, duk sun haɗu sun saje suna zaune suna neman yadda Ubangiji su, kai kuma ka zo ka samu su discipline. Allah ya ƙyale ka. Kai ma wasa kake yi. Da gangan kake. Amma za ka gani. Za ka gani ko a duniya akwai wuraren da kwata-kwata ba a shiga da waya. Ba a Wurin bauta akwai da dama mutane ban san ku haƙuran faɗi ni kaɗai. Ɗan abin da kuka gaya min. Akwai mutumin da za a ce a kira shi yanzu, an ya sai na yanzu ƙarfe kaza ne, ya riga ya shiga wurin bauta, bai kashi ya kashe waya, bai ɗaukan waya yanzu. Amma kai musulmi ka zo da wayan ka buɗe. Ka shiga ɗakin Allah wayan ka buɗe. Wani ma a ɗakin Allah zai ɗauka ya kira wani a waje. Alam ta'lam anna rabbaka yaraka. Wai ba ganin ya alam Allah fa ya sa abin da ke cikin zuciya, ya sa abin da ake yi a sarari. Mala samu hauka ne, ilimi hauka ne. An saukar da wannan ilimin don mu shiga hauka, mu raina wuraren bautan mu. Ba mu shirya ba. Muna jin abin da muke ji a jikinmu, kuma ba ku ganin daɗa shiga jin muke yi, ba sauƙi abin ke ba. Ba mu ma yadda muna sabon Allah ba. Saboda haka nan tunanin annabawa roƙonsu as-sadiqa lil abana'i wa hadafuhum min adh-dhurri tahqiqul ubudiyyati lillahi, tabbatar da da'a ga Allah. Yuqimuna salata, wanda za su dinga tsayar da sallah. Wa yashkuruna an'am Allah, su dinga godiya ni'imomin Allah. Falaysat da'awatuhum li dhurriyyatin mutlaqa. Ba wai du'a'i da suke yi ba, suna roƙon ‘ya'ya ne barkatai. Kowane irin koma ba. Kalla. Bal muqayyada bis sala. Zuri'an nan tana da baibai take ke ake nema. Ayan ce aka ce zurriyatan tayyiba. Wa min awliya illahi, ainihin daga cikin bayin Allah, ainihin na cewa min awliya illahi, daga cikin waliyan Allah, fa habli min ladunka waliya. Ka bani wali. Don wali duk mai tsoron Allah waliyin Allah ne. Illa iyakace mutabayin, wani ya fi wani, wata tafi wata. Awwabina lahu, masu komawa ga Allah. Wa wahabna li Dawud Sulaiman in ni'mal abdu innahu awwab. Wa yastamiru al-aba, iyaye sun ci gaba da yin roƙawa wa'innan ‘ya'ya Allah bid'awati wa du'a'i lil kira su, tarbiyantar da su, roƙa musu Allah. Wa in ahassu minhum junuhan, ko sun farga da wata karkacewa. Zai yi ka ga ‘yarka ta ɗauki wata hanya, ka yi mata magana ta sandare ta gantare. Ɗanka ka ga ainihin kawai in kana masa magana yana kallon ka ne sama da ƙasa, yana kumburi yadda ka san yayi tsalle idiran maka. Duk da haka ka samu ibtila'i. An sabili huda, ka ci gaba da roƙon Allah. Wani hiyazan an rukabil mu'minina, ya bauɗe daga tawagan mu'minai. An ɗebo abokai, abokansa su wane da su wane da su wane a anguwa, su wane da su wane kuma a anguwa ga sana'arsu. Sau nawa uba yayi da ɗansa ya raba shi da abokai sun gagara. Baka da iko da shi sai du'a'i, ya riga ya fanɗare. Rakabil mu'minin, walakin al-hidayata biyadillah. Shiriya hannun Allah take. Annabi ma bai iya shiryatar da ‘ya'yansa ba sai abin da Allah ya yi. Don haka kai ma ka yi kuka, ka yi kuka ne na kuka, ci gaba da yi, gyara kanka, ka ci gaba da ‘ya'yan nan, ba za ka taɓe ba. Allah ya ga abin da aka yi, ko da da can an ɗauki wata rayuwa aka shiga wannan matsala, a dawo wurin Allah. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. La yamliku al-anbiya shari'a wal mursalun walal mala'ikatul muqarrabin. Ku dubi labarin annabi Nuhu. Sun shiga cikin jirgi, gutsura labarin ake yi. Wa hiya tajri bihim, jirgin nan na gudanawa da su fi maujin kaljibal. Ruwan na ambaliya, in yi toro ko ya sama za ga kamar wani dutse. Wannan ya ɗaga ya faɗa ciki, wannan ya ɗaga ya faɗa ciki. Jirgin annabi Nuhu na tarau tarau. In ya ɗaga ya sama, ruwan ya faɗa, ya yi haka, ya yi haka ruwan duk jirgin. Can ya tsinkayi ɗansa. Ɗansa bai hau jirgi ba.
Ɗansa na cikin waɗanda ba sa yi masa biyayya. Da uwarsa, ita uwar ta zuga ɗan. Duk abin da zai yi, ya yi karatu, ya yi karatu, a koma gida a warware. Za ka ga mace in ta kai mace ainihin irin wannan, za ka je ka yi karatu, ɗalibai da suka ba su tambaye ta, wai an ce kaza, an ce kaza, ce ai ko ne ba ku sani ba, malam na da zafi, malam na da zuciya. Ce haba, ni fa na ga alama. Ya ce to ai halinsa kenan, idan abu ɗan ƙanƙani sai ya yi ta faɗa. To yanzu ya abun yake ne? Ce ba a komai yan birni. Kana da mai rusa maka karatu a cikin gida, ina zai ‘ya'yanta su koma ta dinga zuga su, ta dinga zuga su, duk abin da za ka ce to kun son babanku su mai sai ka adu. Kana zuwa gida ce gashi nan, wallahi in ya kama mutum ba ruwa na, maza ka je ka ɓoye. To ai nan na ga ko baka ce Allah ya isa ba, Allah zai isa maka, tunda an mai da kai mugu a gida, wanda kai kuma baka da wani ‘ya'yan nan, baka da wani sai matan nan. Tun rayuwanka hada-hada da kake waje kana wa Allah aiki, kana ka gama Allah abin da ya rage ka ɗauko ka kawo musu, su kuma ga yadda suke maka irin wannan ainihin bita da kulli. To annabin Allah an masa haka, ya sani ba bai sani ba, ya farga, ya yi magana, ya yi magana, shari'a hannun Allah take. Wa kana fi ma'azilin, dan yana nesa can. Annabi Nuhu ya tsinkayo shi akan yana tangal-tangal, ice ya bunayyar kan ma'ana, ɗana hawa nan tare da mu, zo mu tafi. Wala takun ma'al kafiri, kada ka zamo tare da kafirai. Ɗan nan ya duba ya ce tab, wannan rikitaccen tsoho, a yanzu a wannan halin ma har yanzu baka gano wannan da'awarka ba ta kirki ba ce ba, da'awar mutanen gari ita ce ta kirki. Ga mutanen gari wancan sun tafi duwatsu, wannan sun tafi kaza, wannan sun tafi kaza, kawai irin wannan ruwa sama ta balle, ƙasa an ɗaɗɗake duwatsu, ruwa ne ke ambaliya, kuma a hakan nan za ka ji ka zauna ka yi wani ɗan jirgi ka shiga ciki. Sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ni zan je na samu dutse da zai kare ni daga ruwa. Qala al-abu al-karim la asima al-yawma min amri illa ma. Ba wani mai tsira daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya ji kai. Saboda haka nan yau lamari ne na Allah. Maganan da nake gaya muku ne lokaci yayi, halaka za a yi a yau. Ina ɗan nan ko a jikinsa balle uwar. Wahala bainahum al-maut, ambaliya sai ta shiga tsakanin su, fa kana min al-mughraqin. Sannan saboda haka nan ‘ya'ya a yau kada ku kasance haka. Abinda ake kiran ku gare shi gaskiya ne. Ku zo ku bi Allah, ku rabu da duniya da 'yan duniya masu zuga ku, masu kiran ku, masu ce ku zo ku more kuruciyanku, in ta wuce shi kenan. Wallahi ƙarya suke. Ko da ka abin da za ka yi, duk wani daɗi da ka je a duniya, za ka waye gari a duniya kaman ka Allah shai. Wahina alaha Nuh, annabi Nuhu bai bari ba. Nan misalin mutane da suke ce za su daina, to yanzu in nasa shi ya ƙi bari, dubi annabi Nuhu bai bari ba. Har da aka gama ruwan ɗan ya halaka, Nuhu ke tambaya alaihi salam fi du'a wa nada rabbahu ya rabbi inna ibni min ahli. Ya rabbi, ɗana na daga cikin zuri'a, wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Kai ne mafi tausayin masu tausayi, mafi hukunci masu hukunci. Qala Allahu lahu laysa min ahli. Bai cikin iyalanka. Wannan ba zuriyanka ba ne ba. Wannan ko yana nuna wani abu, ashe ‘ya'yan da ka haifa ba su ne naka ba, wanda ibi ka shi ne naka. Ɗalibin da yake tare da kai, yake neman fahimtar abin da kake koyarwa, kuke aiki tare, kuna tafiya tare, ku faɗi tare, ku tafi tare, ku yi kaza, shi ne ɗanka. Wancan ɗan wanda kawai yana ci ne da kai ba ɗanka ba ne ba.
Shi kawai ina ne za a samu abun miya, ina za a samu abun sawa, ina ne za a je a samu kuɗi da yawa, yaya ne za a yi a samu aiki. Wannan ba ɗanka ba ne. Ba ɗanka shi ne wanda kuke faɗi tare da shi. Ku wuni tare, ku tashi tare ma'anawi. Wanda kuke karatu da yake neman sanin abin da ka sana. Shi ma yana da niyyar zai je yaɗa, wannan shi ne ɗanka. Amma sauran tarkace masu cin arzikinka, wannan ba 'ya'yanka ba ne ba. Zaune garin banza ne. Laisa min ahli. 'Ya'ya ku sani. Babanka yana zaune yana koyarwa ba dare ba rana. Mutane sun zo daga wata uwa duniya suna koyo, kai ku ka sa takalminka ka fita. Wannan baka cuce shi da komai ba, tunda ɗan Annabi Nuhu bai cutar da Annabi Nuhu, bai taɓa masa annabtakarsa ba. Matar Annabi Lutu da ta dinga wargaza da'awarsa ba ta iya nakasa shi ba. Ba ta iya nakasa shi ba. Kuma kai da ka samu ibtila'i, kamar yadda malamai a wannan zamani suka samu ibtila'i na ƴaƴaye mu'uzami, illa wani bai ma san yana cikin ibtila'i ba. To sai dai haƙuri ka ci gaba da yi ba ƙaƙƙautawa. Innahu amalun ghairu salih. Dan talukin nan wani aiki ne ba na gari ba. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kada ka tambaye ni abunda baka da sani da shi. Wa inni a'iduka, ina gargaɗinka ya Nuhu, an takuna min al-jahilin. Wannan iyaye ku duba ku ga yadda abun da ke gudanawa a tsakaninsu da ƴaƴaye. Wannan tara hal yattakhidhu al-abana'u min sulukil anbiya manhajan qawiyan. Wannan abna'u zai ɗaukan aba halil aba hal yattakhidhu al-aba, iyaye za su ɗauki wannan hanya ta annabawa a matsayin manhaja, su ci gaba da wa'azi ga 'ya'yansu, su ci gaba da kiransu ba ƙosawa, ba gajiyawa, ba ƙaƙƙautawa har zuwa mutuwa. Kamar yadda Annabi Nuhu nan ya riƙe, zai kuma iya ɗaukan shimfiɗa ne na gaba. Ya ƴaƴaye wajen kuma da'awa, tun da nan ana magana iyaye ne. Ikhwatal iman, wannan minal bunuwati ila al-ubuwa. Ai wancan daga ubuwa ne ila bunuwa. Tunda ana maganan iyaye ne zuwa ga yaya, iyaye zuwa ga yaya, yanzu daga yaya zuwa ga iyaye. Linakifa ala namazijal aliya, don mu ga wasu misalai manya fi da'awati wa ta'ati, wajen da'awa da da'a ga iyaye. Warrida da gamsuwa, wa taslimi da ba da kai, ta'atan lil walidaini wa ihsanan ilaihima. Ga yadda ake zama da iyaye, ga yadda ake kiran iyaye. Ta'ammalu hadha al-adab ar-rafi'a. Ɗalibai, yara, ƴaƴaye, ku yi la'akari da wannan ladabi mai girma, wal hiwar al-mu'abbara, da wannan tarihi, wadda da'awatul haniya, da da'awa ta tausayawa, ta jinƙai lil khairi bi lutfin fil ibarati wa lahfin fil istijabati. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. An ce ka tuna masu ya Rasulullahi saƙon Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyyan Ibrahim. Idh qala li abihi, lokacin da yake nasiha, kaga daga ɗa ne zuwa iyaye. Yake cewa mahaifinsa, ya abati. Haka kira shi baba. Ya ba wa babansa girma, ya darajanta shi, don bai kamata ɗa ya gatsal gatsal da iyayensa ba. Ko mai suke aikatawa, ba za ka guje musu ba ka ce kafirai ne. Da wa za ka shiga aljanna? Aljanna ka shiga ba iyayenka kuma mai aka yi? Ai ba ai ba. Duk inda ke da su ya kamata ka saka wa iyayenka ka ga kun sun shirya kun tafi tare. Da duk abin da ka san za ka zama dalili da iyayenka za su kama sunna to kai. Ya abati, qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma' wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. An kira shi a hankalance, ya baba, don me kake bautan abun da baya ji baya gani bai ma amfanin komai? Ashe ba za ka bauta wa abu ba, ba za ka bi abu ba sai mai amfani.
Na.
Afwan, na ce irin wannan mutum ya tsinci kanshi a cikin abin to akwai abu da mutum zai yi ga iyaye kafin ya fara musu irin wannan magana?
Eh, yana magana ne yanzu mutum ya tsinci kansa, tunda akwai mutane daban-daban wanda za ka iske ga ka taso daga wani gari ko ka taso ga inda iyayenka suka taso, ka ga abin da kake karantawa daban da abin da iyayenka ke kai. Kana zuwa kan ka nuna masu cewar kai ka yi karatu. Kana zuwa za ka je musu, ni ne dai ɗan nan naku, ni ne dai wanda kuka karantar, ballantana ka same su musulmai. In ba musulmai ba kuma akwai usulubi da ake shigansu. Dama ka faɗa musu, na bar wannan addini naku na koma wancan, amma ku sani duk abin da kuka san ina yi muku a da yanzu ma zan ci gaba da yi muku, abin da kawai muka raba addini. Sai dai wannan bayaninsa zai yi zurfi. Ka nuna musu kaza, ka nuna musu abin da kake musu kada ka fasa. Amma ka je ka tadda su musulmai, ai wannan Allah ya taimake ka. Su suka yi dalilin tafiyan ka makaranta, ko ba su ba za ka ce ni ba su suka kai ni makaranta ba. Ce a'a, in ba don sun haife ka ba ka je makarantar? Har ka tsinci kanka a makaranta, in ma kai ka gano ai ba kai ka haifi kanka ba, ka zo duniya ta dalilin su. Ka je ka ba su girman su, daga nan kana zaune to shi kenan abin da ka zo da shi sai ka kwance. Me ka kwance? Wa ke neman ka koya masa karatu? Kakka ce wa mutane komai ga abin da na koya. Kai ka zama mai kyawawan halaye, amintaccen su. Duk abin da za a yi ka tabbatar da ka samu cancantan kalman amin a cikinsu. In kuna gauraye da kafirai da musulmai su yadda su gamsu kai amintacce ne a wurinsu. Kafiran nan sun san kai amintacce ne, musulman nan sun san kai amintacce ne. Daga nan kana musu karatu, yau da gobe za ga ana ta tambayan ka. In an tashi hayaniya ko ɗalibai ku daina shiga hayaniya, ba ruwanku da hayaniya. Ai wannan harka ce ta malamai, ku je ku tambaye su. Ni ba malami ne ba, almajiri nake. Har yanzu ma na tafi almajiri, hutu na samu na taho ko kuma na dawo ne gida na gudu ya ta koro ni. Ni ba malamin ne ba, malaman na can. In ana harkar rikici kaza kaza irin matsalan da ta dami gari ɗin nan, kakkace za ka shiga, ka bar su da abunsu. Lokaci ne zai sa wata ranka kai martabar da za ka shiga. Daga nan duk abin da ya zo ma kana warwarewa kana bi, to sai kaga da kanka za ka zo ka bani labari ga abin da ya auku, ga abin da ya auku, kamar irinka da dama sun je kuma sun bi wannan shawaran kuma Allah ya taimake su. Ba abun mu kawo su ba ne ba misalin su. Saboda haka nan yake ce masa ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, ilimi ya zo min wanda ilimin nan lam ya'tika ma lam ya'tika, tunda ni Allah ya magana da ni, kai ko ba ya magana da kai ba. Fattabi'ini imin da'a, yana maganan mukamin sa ne. Ahdika siratan sawiya. Ya abati, kira na uku kenan. Ya babana, la ta'budu shaytan. Ka fasan tarihin shaytan, maƙiyi ne ga Adamu, maƙiyi ne ga ɗan adam. Kana lirrahmani asiya, asiyan lirrahman, mutum ne mai taurin kai ga mai rahama ko halitta ce. Ya abati inni akhafu, tsoron da nake maka babana, an yi masaka azabu min arrahman, azaba ta shafe ka daga mai rahama. Kaga nan rayuwarsa ce take damunka, halin da ya shiga ciki yake damunsa. Ba kana zuwa ne kana nuna masa kayi ilimi, wannan abin da ke bata ne, in ka mutu haka dan wuta ne kai, ai wannan abu kafirci ne, arne ne mai yin haka da kaza. Akwai kalmomi masu daɗi. Fir'auna ma ce aka ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa maganganu daɗaɗa. Kaga wancan yana daga cikin wa'annan maganganu daɗaɗa tsakanin mutum da mahaifinsa. To wa'ancan ba ma tsakanin mutum ne da mahaifinsa ba, to ga wannan dai musamman tsakaninka da mahaifi baba. Duk inda ka ce wa babanka baba, to sai ka ji wani abu ya buge shi a zuciya. Duk inda ka kai da rashin ji da ke jin haushin ka, ka ce baba, ƙarshe sai ya ce munafiki, gashi da daɗin baki amma mugu. Nan ko ai kayan mata yi aikin ka. Tunda har an yadda ka haihu, baba ka yi haƙuri. An yi masaka azabu min ar-rahma takuna lish-shaytani waliya. Wa idza kana hadha khitabul ibn al-muslim li abihi al-kafir. Wannan fa magana ne na ɗa musulmi Ga babansa kafiri. Don Allah, fa ma za yanbaghi ayyuha talaba an yakuna khitabul ibn al-muslim li abawayhi al-muslimin. Yaya ɗa musulmi ga iyayensa musulmai? Ai ya kamata makaranta ta ka tafi. Don da dama akwai abubuwa tsakani da Allah mun daɗa burkuta abin da muka burkuta. An samu ɓaraka tsakaninmu da iyayenmu saboda ta kalmomi da mu'amaloli da irin abubuwan da suka gudana, wanda ba sai an ɗauko an kawo su ba ɗaya bayan ɗaya. Kowannen mu cikinmu ya san abin da yi, kuma ya san abin da ke gudanawa, ta inda ko gaskiyar ka zo da ita ba ta da shimfiɗa, tsirara take, tana da wahalan karɓa. Tunda ta yi kama da cin mutunci, ba ta yi kama da gaskiya ba, ta yi kama da cin mutunci. Kana tinƙaho da ilimi, to kai jahili ne ga ilimi. Kaga na cin mutunci ne. Wal birru la yabla. Dubi da yadda Annabi Ibrahim ya ɗin nan, a sanin tarihin har ƙarshe bai ci nasara ba, domin baban bai musulunta ba. A ƙarshe ma shi ya sa aka kama shi aka kai shi wuta. Ba wannan ne matsalar mu ba. Yanzu dai irin wannan aikin, idan kai ɗa'a wa iyayenka ba za ka tozarta ba. Duk wanda ke wa mahaifinsa ɗa'a to bai tozarta. Ga Annabi Ibrahim, ai ya tsine ma Ibrahim ɗin, ya ce fita ibar masa gida. La arjumannaka wa hajurni maliya. Ko da bai same shi ba, sai ga abin da ya biyo baya: albirru la yabla. Aikin alheri bai lalacewa. Faqad wahaba Allahu Ibrahima dhurriyatan salihah. Allah ta'ala ya ba Ibrahimu zurriya ta gari, waja'ala fihim an-nubuwata wal kitab. Wa hina imtahana ahaduhum, lokacin da aka ya jarabci ɗayansu, Allah ya nuna masa je ka yanka ɗanka guda. Wa kana al-bala'ul mubin, jarrabawan bayyananna ce. Waffal Ibnu li abi. Annabi Ibrahim sai da ya samu ɗan da ya masa ɗa'a. Ku duba dai aran gama da ida babansa, amma shi sai Allah ya bashi ɗan da yake masa ɗa'a. Hatta istaslama al-abu wal Ibnu li amrillah. Tunda me cewa ita Annabi Ibrahim aka jarraba shi cewar ije ya yanka ɗansa a mafarki. Ya kira ɗan, yake ce masa falamma asla, da ya kira ɗan zai yanka. An ce in yanka kai, ce je ka yanka ni baba. Sam'an wa ta'a. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da ɗa ya ba da kai ya kwantar da shi zai yanka, na wana dainahu an ya Ibrahim. Jarrabawa kaci. Kada saddaqta ru'ya. Inna kadhalika najzil muhsinin. Ba kai kaɗai ba ne wannan matsalan, duk wanda ya kyautata wa iyayensa shi ma sai ya samu. Kazalika najzil muhsinin, duk mai kyautatawa zuwa ga iyayensa, sai dai ba khasa ba, ga Allah farko, iyayensa, sannan kuma mu'amalarsa, duk mai yin haka Allah zai masa kyakkyawan sakayya, kuma gwada ka gani. Inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin. Ajal laqad baqiyat kalimatu Isma'il. Kalmomin Isma'ilu kansa wanda ya sun wanzu ana wa'astuwa da su. Ainihin burhanan lissadiki, alaman gaskiya, wal wafa'i wat ta'a wal istislami bi wa'ayin, ya ba da kai yana sane, ya san abin da za a yi ba da kai. Wasabr an yaqini, yayi haƙuri bisa yaqini za a yanka shi walidan. Wa ma min shakkin anna al mawqif haraj, matsayin nan yana da wuya. Ko da girman ka ce babanka, duk da yanzu dai ba annabi ba annabtaka, ce to za a yanka ka. Wa annal matluba sa'bun, abunda aka nema ina da wuya, lakinnahu birrul abna'i, sai dai da'an yayaye, wal wafa'u lil aba. Uban ya riga ya bi babansa, Allah ya yarda, sai ya bashi da kuma mai da'a irinsa ko samansa. Falamma balaga ma'ahu sa'i, lokacin da Isma'ilu shekara 100 ba ɗa, aka samu ɗan, aka ce je ka yanka shi don karkasa shi a zuciyarka. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu. Ɗana, na yi mafarkin zan yanka ka. Fanzur ma za ta rama ya shawara akan wannan mafarkin. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Baba, ka yi abin da aka saka. Ai mafarkin annabawa sako ne ya baba, ka sani, je kai abin da aka saka kawai.
Ne ina sani shi aka ce. Ita satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kaga Annabi Ibrahim ya cimma abun da yake nema. Annabi Ibrahim ya bi Allah, ya bi iyayensa, gashi Allah ya kawo masa ɗan da ya kwanta ya yanka shi. Kana ga haka kawai za a ɗauki abu ba ka sai ba kai ba. Idan iyaye sun mutu, to sai ka yi ƙoƙari ka san yadda za a yi ka ci gaba da yi musu du'a'i, yi musu sadakoki, yi musu kaza. Kana gaya Allah sai Allah ban gane karatun nan ba sai bayan da suka mutu. Babana da mamana sun mutu amma ban gane karatun nan ba sai da suka mutu. Ya Allah, ga wannan ka kai masu. Ya Allah, ga wannan ka ba su. Ya Allah, ka jinƙayensu. Allah, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Banda Ibrahimu ga wani Yusuf alaihi salatu wassalam. Yadhkuru aba'ahu bi khairi, yana tuna iyayensa da alkhairi, yana cikin kurkuku. Yanzu malam da zarar mutum ya samu mukami, ai wani ko ƙauye ne garinsa bai dangana kansa zuwa ga ƙauye, sai dai ya dangana kansa zuwa ga ainihin jiharsu. Jiharsu zai dangana, amma bai dangana gidansu. In ya kalli ya fuskanci babansa gette ne saboda tsabar girman kai. Idan ya tara wasu 'yan kwabbai sai ka ga bai iya zama a gidan talakawa, anguwan talakawa ma zai canza wuri. To amma ga Annabi Yusuf yana kurkuku, baiwarsa ta bayyana, ya ce kai abun nan ba ni ne ba, iyayena ne masu kaza. Abinda duk kuke ganin na yi muku ba abun arziki ne ba, wani wanda ya taka kara ya karya a wurin iyayena na koya. Wa huwa fi ghayabatil jub, ce wattaba'tu millata aba'i, a ra'ayin iyayena nabi, millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, ma kana lana an nushrika billahi min shay. Bai kamata gare mu mun shirka da Allah. Zalika min fadlillahi alaina, wannan kyauta ce ta Allah akan mu, wa ala nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun. Nan kun ga Annabi Yusuf alaihi salam, wala yansihi mulku, mulkin da ya hau bai mantar da shi ba, an au yutugihi, ay yutugihi, ko ya ɗaukaka ya sa shi girman kai, yutugihi ja wasu sultanu an talabi walidayhi wa ahlihi. Wa hina dakhalu alaihi, yayin da iyayensa suka zo suka same shi a Masar, awa ilaihi abawaihi, nan ya ɗora iyayensa akan kujera, akan martaba. Wa qala udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shiga Masar kuna amintattu. Wa rafa abawaihi ala al'arsh, nan ya ɗaga iyayensa kan kujera. Zuwa dai ƙarshen aya. Wannan duk 'ya'ya masu mutunci ba su manta iyayensu don sun zama wani abu. Har yanzu duk abin da ka samu, ka samu akwai gudunmuwar iyayenka a kai. Allah ta'ala ka yafe mana abin da muka yi, kuma Allah ka shirya mana da zuriyarmu, Allah ka karɓi ayyukanmu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu fil akhirati wal ula. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصفي المصطفى والخليل المجتبى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واهتدى. أما بعد، أيها الأبناء، تأدبوا غاية الأدب مع والديكم، وقولوا لهما قولا كريما وقدرهما حق قدرهما. أورد النووي رحمه الله في كتاب الأذكار في باب نهي الولد والمتعلم والتلميذ أن ينادي أباه ومعلمه وشيخه باسمه فقط. وروينا في كتاب ابن السني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا معه غلام، فقال للغلام: من هذا؟ قال: أبي. قال: فلا تمشي أمامه ولا تستب له، أي لا تفعل فعلا يتعرض فيه لأن يسبك أبوك زجرا لك وتأديبا على فعلك القبيح. أيها الآباء، أدبوا أولادكم بآداب الإسلام، واسألوا الله لهم الهداية والصلاح، فالله هو الهادي والمصلح. روى البخاري في الأدب المفرد عن الوليد بن نمير بن أوس أنه سمع أباه يقول: كانوا يقولون الصلاح من الله والأدب من الآباء. A taƙaice, a gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da shaidawa babu abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya a gare shi, ya cancanci yabo duniya da lahira. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, jakada ne na Allah, zaɓaɓɓe wanda aka zaɓa, Alkhalilul Mustafa. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda duk suka tafi akan hanyarsu. A gurguje, iyaye khasa, a ƴaƴaye da al'abana, ya ƴaƴaye khasa, ta'addabu gayatal adab, ku yi ladabi, ku yi biyayya iyakacin biyayya wa iyayenku, mazaje da mataye. Ku yi biyayya iyakacin biyayya. Wa ƙulu lahuma, idan kuna magana da su, ya kamata ku yi magana da su magana karima. Bai kamata ka yi magana da mahaifinka a harzuke, a cike, kana fushi, ko walwala babu, ko murmushi babu. Wannan ƙarshe abin da zai biyo baya, in ma ya yi haƙuri, sai a ce albishirinka mummunan albishiri, kafin ka mutu sai ka ga wannan, sai ka ga wannan ƙwaryarka. Kana magana da mahaifinka kana cika, kana batsewa, to kuwa ka sani kai ma kila in ba sa ba sai ka samu ɗan da zai gwaggwabje ka tukun. Saboda haka nan, don kaga babanka ya zama tsoho, don kaga mamanka ta zama tsohuwa, dole iyayenka iyayenka ne, ba ka da wasu irinsu, ta hannunsu Allah ya zaɓa maka zo duniya. Wa qaddiruhuma, ku ba su girmansu, ku ba su darajarsu haƙƙa ƙadarihima. Imamun Nawawi ya kawo wani magana a cikin littafinsa Al-Azkar a babin nahyul waladi, babi yi musamman an haramta wa ɗa, an haramta wa ɗalibi, an haramta wa ɗalibi an yunadiya abahu, ya kira mahaifinsa ko mu'allimahu ko shaykhahu bismi. Kamar yadda ba a kiran Annabi Muhammadu dangas, to haka ba a kiran mahaifi wane, ba a kiran shi haka. Ba a kiran malamin ka ka kira shi dangas wane. Ko kuma kila an ba ka girmama shi ɗin, ka girmama shi ta hanyar istihza'i. Yana cewa mun ruwaito hadisi, Imamun Nawawi a littafin Ibn Sunni, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa lalle Annabi ra'a rajulan ma'ahu gulam, ya ga wani mutum yana tafiya da yaro. Shi kenan sai yake cewa wannan yaro: man haza, waye wannan? Qala abi ya Rasulullahi, babana ne. Qala fala tamshi amamahu, to daga yau kakka sake tafiya a gaban shi. Idan za ku je, kamar yadda malamai suka yi bayani, idan za ka je anguwa da kai da babanka, Duk kuɗinka, duk mulkinka, babanka ne a gaba, kana bin sa. Za a shiga gida, za a fita kaza, ko an tashi daga gida, an tashi a ɗaki za a fita, zai fita ya koma wani, sai ka koma gefe kaza, ya ce wuce, ka ce a'a baba mu je. Dole ka sa shi a gaba. Malamai suka ce idan da daddare ne za ku je, misalin ga kaddara daga nan masallacin nan za a je asibiti, to nan ka wuce gaba. Saboda inda wani abu ka fara taka shi. Yan ruwa ne akwai zamiya, ka fara zamewa. Yan ka tsallake wani, ce to biyo ta nan. Ka ga ya tsallake, sannan ka wuce gaba, ka wuce gaba har ka kai shi inda za ka kai shi, inda daddare ne. In ko da rana ne, to dole shi ne a gaba. Yawa. Inda da rana ne, to fa shi ne a gaba. Sai ka ce masa ga wurin, ga wurin, ga wurin, yi daman kana, yi hagun kana, har ku je inda za ku je. La'alla kila in ofis ne za a shiga, ka san ofis da hatsari. Don kada a je shiga ciki a daka masa tsawa a gabanka, a daka babanka tsawa. Nan sai ka ce tsaya mu tambayo. Ka tambayo, ce salamu alaikum, gashi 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 abun da ya kawo. Amma ba ni ne ke da magana ba, dattijo ne zai magana. Ce to shigo da shi. Sai ka ce to mu je. Ka shiga da shi. Wannan shine girmama baba. Ko daga ciki ba wannan ne kaɗai ba, suna da yawa. A irin nan an zo magana girma, to huɗu ba guda zai ɗauka. A wajen abin da ya shafi tafiya. Wala tastabba lahu, kada ka janyo masa, kada ka janyo yayi zagi. Kada ka aikata abin da za ka janyo yayi zagi. Saboda kana dugun zuma shi yanzu, bai san yayin da wata kalma za ta furto ba ya yaɓa ma. Yanzu kai ne za ka bi babanka, ba babanka ne zai bi ka ba. Ka san wannan. Kaka janyo. Ai la taf'al fi'lan yata'arradu fihi, wanda zai kai har abin ya fusata shi ainihin li an yasabbaka, ya zage ka. An yasabbaka ainihin abuka. Zajaran laka wa ta'diban, don kada yi ma galgadi, ladabtar da kai ala fi'likal qabihi. Ga yayi ma ladabi, ga kuma la rubuta ma zunubi. Idan ya zage ka, yayi ma faɗa, ka an rubuta ma zunubi. Don haka nan duk yadda za ka yi ka kiyaye zuciyarsa, kai za ka karanta rayuwar babanka, ba babanka ne zai karanta rayuwarka ba. Kai za ka nemi mai babanka yake so, ba fa babanka ne zai duba mai kake so ba, kai ɓata mare. Kai ne za ka duba mai kai ka ɓata masa rai. Sai ayyuhal aba, addibu auladakum, ku ba wa 'ya'yanku tarbiyya. Wannan amana ce a kanku. Bi adabil Islami was'alullaha lahu, ku roƙa masa Allah dare da rana. Lihidayati was salahi, fallahu huwal hadi wal muslih. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Adab al-Mufrad an al-Walid bin Numayr bin Aus annahu sami'a abahu yaqulu kanu yaquluna, magabatanmu na ce mana as-salahu min Allah, gyarawa daga Allah take, wal adabu min al-aba'i, koyar da ladabi, koyar da addini yana ga iyaye. Mu iyaye za mu nuna wa 'ya'ya ga yi sallah, bar kaza ba kyau, aikata kaza ba kyau, yi ƙoƙari ka aikata kaza, kaza shi zai baka kaza, kaza shi zai hana maka kaza, a rayuwar duniya ga yadda za a yi, a lahira ga yadda za. Wannan aikinmu ne iyaye. To yaron ya bi Allah shi kuma hidayatu tawfiq, wannan kuma sai Allah. Kana iya kai duk abin da zaka ga bai shirya ba. Baka dai gudana, amma koyar da ladabi wannan wajibi ne a gare ka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, iyayen da suke zuwa masallaci ko karatu ko sallah, amma kuma 'ya'yansu basa zuwa da 'ya'yansu, kenan basa tarbiyyar 'ya'yansu.
Eh, wajibi ne, sun bar haƙƙin abin da wajibi ne a kansu su je su dinga zuwa da su. Sai dai abin da za a kula da shi, wani fa za ka iske ka yi da 'ya'yan, ka yi da 'ya'yan, ta baki wanda dattijo ce malam in na dakata su sallar ba zan zo ba. Sai ka yi abin da zai yi iya ƙarfinka.
Akwai mahaifin da ba ni don ina cikin iyaye, akwai mahaifin da ya riƙo ɗan shi a hannu a nan masallaci. Ɗan na shigowa ya san mahaifin na zama daga wurin haka, ai kaga ɗa bai kamata je zauna wurin iyaye ba, tunda da wayon shi. Sai ya shiga na sa mahaifin ko mata. Sai wani shigo haka ya ce masa wane, ya ce na ina wane, sai ya ce a'a yana cikin masallaci. Wane ne ke cikin masallaci? A tare yanzu baka zo da shi ba, yana can wurin. Sai ya ce a'a, wane bai masallacin nan. Wane na baro shi a gidan kallo a anguwan Ma'azu. Shi ɗin kai wane ba don dai ban musanta maka ba da san ce ba shi ne ba. Sai kama hanya ya tafi. Ya je yana shiga ta da shi a zaune kawai a gaban abun kallon. Ya za ka yi da wannan? Tun da dai ba ɗaura ƙafarka za ka yi ka sa sarƙa ƙafarka ta tashi ba. In dai a hannu ne zai iya sutarewa. Ya zai yi? Maganan ya faɗa bai taso ba. Ɗan ya gan shi ya taso, baba ka yi haƙuri, uban na kuka, ɗan na ce baba yi haƙuri. Haka suka ɗauko shi bai tsaya ko ina bai da ya karyo kwana ya same ni a ce, oh, uba na kuka, ɗa na ce yi haƙuri. Ya tashi ce min ga abun da ya faru, ga abun da ya ce ba komai, ka yi haƙuri.
Ɗan ne yake kuka.
Ɗan eh?
Ɗan ne yake kuka.
A'a, uban ke kuka.
Oh, ne yake kuka.
Uban ke kuka, ɗan ba yana ta ka yi haƙuri, idon sa bushe. To saboda kana Allah ta'ala ka taimake mu. Allahumma ja'alna hudatan muhtadin. Allahumma.